Hi guys, what's up? What's up? I go by the name Young AD, aka Dread Boss, aka The Coolest Kid. A cikin shirin hip hop a yau za mu duba na tsanaki akan rayuwa da al'amuran yau da kullum na makaɗan hip hop, wato mawaƙan hip hop da masu ruwa da tsaki a cikin harka na hip hop. Baƙonmu na yau shine T Prince. T Prince baƙonmu ne tun daga Kaduna ya kawo mana ziyara cikin wannan shirin na hip hop a yau. Ku biyo mu cikin shirin hip hop a yau, kar in cika ku da surutu, ku ga yadda firar ta ma ta kasance tare da T Prince. Na gode, Dread Boss. Boom. T Prince, muna maka barka zuwa cikin wannan shiri na hip hop a yau.
Godiya nake.
Na ji sunan naka T Prince, kai ma yin shayi ne ko kuma dai yaya ne? Na ji an ce T Prince.
A ba. Kawai T Prince din, wannan T din kaman Tiger ne, nickname ne. To shine friends ɗin suka yi cutting din shi irin Tiger Prince, shine ake cewa T Prince aka short.
To T Prince, daga ina ka kawo mana ziyara cikin wannan shiri na hip hop a yau?
Wannan ziyaran an kawo muku straight from Kaduna ne. Sunana Aliyu Idris Aliyu, mazaunin Kaduna ne ni. Daga nan na zo nan direct.
Tun da Kaduna ka zo wannan shi ka kawo mana ziyara wannan shiri.
Eh.
Gaskiya ne. To takanas da Kaduna kenan ka kawo mana ziyara cikin wannan shiri na hip hop a yau.
Gaskiya ne.
To gaskiya na maka barka zuwa cikin wannan shirin. Amma ya kaji Kano kuwa? Ka san Kano da Kaduna fa akwai bambanci.
Eh, gaskiya akwai bambanci. Last da na taɓa zuwa kwanakin ba da akwai zafi, na ji zafin da yawa. Wannan karan da na zo kuma da akwai sanyi, sai na ji sanyin shi ma da yawa. Na gane cewa eh, Kano dai komai in ka zo dai akwai kawai daidai.
Kuma komai ma an riga da an fika.
Komai over kawai.
To tsakanin Kaduna da Kano ina ne aka fi baka support akan harkan ka na waƙa?
Gaskiya akwai bambanci sosai.
Arewa ne.
Akwai bambanci sosai. Mu mutanen mu na Kaduna, in za ka yi haka da su, base abin da za su fara nuna mana farko kuɗi ne kawai. Amma mutanen Kano gaskiya ba wai maganan da ni da Kaduna nake ba na zo Kano irin in yi bragging akan wasu daban, a'a, duka arewa ne ana tare. Gaskiya Kano sun fi one love.
Gaskiya ne.
Saboda wanda ka ce mai kana so ka yi abu, zai baka jin jari akan abin da kake so ka yi, kuma zai nuna ma irin ga yanda za ma ka yi din.
To daga nan ta yanzu a can ɗin ne ka fara yin music ko kuma dai sai da ka zo Kano ka fi ƙarfi a music?
Eh, gaskiya sai da na zo Kano na fi ƙarfi a music, amma ina music tun da.
Tun a can ɗin kana yi?
Farkon waƙan da ma na fara yi akan mahaifiyata ne.
Akan mahaifiya. To ka yi shekara nawa ne kana music?
Eh, lokacin. Ina kai kamar shekara 5 haka ina yin waƙa.
Shekara 5?
Yeah.
Shekara 5 ba ƙarama ba.
Lokacin ne na fara yin single ina na farko. Like I guess 2017.
A can ɗin ana baka support ne sosai ko kuma dai kawai A dai Kano an fi baka support?
Eh, akwai support. Akwai support ɗin da ake ba da ta fannin a ji waƙanka, amma me za ga mutum ya fi so ya ji waƙanka irin like ka tura mai ta WhatsApp kawai ko ka tura mai ta Xender kawai. Ba wai ya baka support inda zaka ƙaru ba, irin ya je downloading a YouTube yanda kai ma ka dan samu wani abu. A'a, ba ta haka suke supporting ɗin ba most. Shine problem ɗin da muke samu kawai.
To ai kuma wannan ba wai iya problem ɗin su kaɗai ba ne ba, har artist ɗin ma ina ganin kamar akwai laifin su.
Shi yasa muke complain kamar yanzu haka magana da nake, saboda su fahimci abin da ya kamata. Su gane cewa a'a, mu link ɗin da muke tura musu kamar na YouTube mu ya fi taimaka mana ne, saboda na ɗaya is forever. Amma ka tura akan wayanka zai iya gogewa, baka da shi kuma. Amma yana kan link ɗin nan zaka iya zuwa anytime ka ɗauko ka kalla. Mama ka yi downloading ma za ka iya kallo kawai ma ka bar shi a nan.
Ka je kai kallo kawai ka bar shi.
Kawai.
To ka san mutanen mu ne ba kowa ne ya gane ya je YouTube ba ko ya je ina ne ya lalubo ko ya ɗauko ta. Kawai suna ganin kamar in suka shiga kawai kuɗin su za a taɓa.
A ba wani kuɗi ba ne fa, yanda za ka shiga ka yi download ɗin shi kamar misali a WhatsApp a cire ma data, shi ma haka in ka shiga YouTube ka yi downloading aka cire ma data, shi kenan, ba wanda zai taɓa ma kuɗin ka. Yanda kake so ka kalla ne kawai. A ko me za ka yi, ko browsing ɗin abu za ka yi ko film za ka kalla, ai an ci ma data.
To amma ka san a mutanen mu ba kowa ne ya fuskanci yadda zai bi ya shiga YouTube ba ko ya shiga ina ne ko ya je nemo waƙa ko ya ɗauko ta. Mutum da haka kana da fans suna da yawa, amma matsalan shine ta yadda za su yi su riske ka ko kuma su riski waƙoƙinka ba tare da sun sha wahala ba.
Shine dalilin abin da ya sa muke zuwa kamar na haka kenan yanzu a yi. Saboda idan an ɗan mana interview za a yi posting, babban wuri ne da ya fi ila maybe channel ɗin da mu muka buɗe. To akwai enough mutanen da za su gani a can. Shi yasa muke zuwa kamar irin nan wurin mu nemi alfarma mu yi abin da ya kamata.
To amma na ga kaman Kaduna akwai artist kala-kala saboda su waye, su Fizi, su AB, su waye duk suna can. Shin baka taɓa tuntuɓar wani ba ne ba ya baka supporting akan music, ko kuma dai ka tuntuɓe su dai kawai irin?
Like life da ina zuwa akwai studio da ma nake zuwa lokacin Nasbi Studio. Mukan je studio muka yi recording sosai a wurin, amma it's not moving saboda ba wani promotion, kawai kullum dai kana da studio ne dai kawai.
Kawai dai ba a samun abin da ake so.
Ba a samun abin da ake so, shi yasa yanzu kawai muka ce to, let's just face it.
Kuma sai ka ce bari ka zo Kano, to da ka zo Kano kuma sai ka tarar da abin Bambanci.
Na samu ci gaba da yawa. Gaskiya akwai ci gaba da yawa saboda na samu YouTube channel, na samu record label, to kaga kowanne ma alhamdulillah.
Gaskiya kowanne ma dai an samu ci gaba sosai akan abin nan din.
Gaskiya.
To zuwan ka Kano ne ka samu record label ɗin nan, ko kuma dai ka fara tuntuɓin kai wancan wanda yake son ya sani ɗinka a record label ɗin, yana tuntuɓar ka tun a Kaduna ne, ko kuma dai zuwan ka Kano ne dai kuka haɗu da shi?
Daman friend ina Ne, abokina ne, sai ya kira ni. To shi director ne na video, sai ya kira ni yake ce min a ai akwai record label din su, ga manajan shi, zan iya mai magana ma saboda at least ya ga yadda nake waƙoƙi na, abubuwan na making sense. To daga nan manajan ya ji waƙan, ya ji waƙan, ya making sense, ya ce ya kamata gaskiya in ma zo. Shine.
Shine ka shigo ka zo Kano. Gaskiya zan so in ji sunan wannan wanda ya inviting ɗinka ka zo.
Eh, gaskiya an san shi da Ekon Kano, kowa ya san shi a Kano da Ekon Kano.
Ka sa akwai Akon na Turawa, mu ma muna da namu na
Wannan na Kano ne kawai.
Gaskiya ne. To meye wani irin relation kuke da shi wanda har ya kira ka daga wani gari takanas ka zo Kano ba tare da ka ji wani abu a cikin ranka ba? Saboda ka san akwai mutane da dama wanda za su kira ka, in ka zo a dinga zizzillewa, ba a so a haɗu da kai, ko kuma dai.
A wannan normal ne, mun daɗe muna haɗuwa, amma akwai wannan sirrin da zan so in ɓoye ne ma.
Ok, to gaskiya ne. Yanzu waƙoƙinka sun kai kamar guda nawa?
Ina da waƙoƙi kamar guda 25 haka.
Guda 25. To a cikin waƙoƙinka wanne ka fi ji mutane suka fi so a ciki? Ka san aka ce kai artist ne, akwai waƙan da kai a ranka ka fi santa, amma kuma akwai wanda fans ɗinka sun fi santa ba kamar kai yadda kake santa ba.
Ya kai.
Wani waƙa ne?
Gaskiya ni waƙan da ni na fi so, ba zan iya cewa ni kowane waƙa na like everyday ina updating ɗin kaina ne. Last waƙan da zan yi da next waƙan da zan yi, ina ƙoƙarin ga bambanci a ciki. To ni kowane waƙa na ina son shi saboda a lokacin da na yi shi shi nake so. Sai dai in bayan na canza wani track ɗin sai in ji kai, wannan da na yi sabo ya fi wancan ɗin, na fi son shi. Amma wanda fans na da ni na ga suna so sosai shine wanda a ran da na ɗaura shi a YouTube channel ɗina na ga kusan views ɗin yayi yawa sosai, shine Alhamdulillah.
Alhamdulillah suna waƙa.
Sunan waƙan, yeah.
Gaskiya ne, title ɗin yayi kyau. To a gida an baka support ne akan waƙa, ko kuma dai kawai kana yi ne?
Gaskiya sanda zan fara waƙa, mahaifiyata ta riga ta rasu lokacin.
Allah ya ji ƙanta.
Mahaifina kuma bai ma san ina waƙa ba ma har ya rasu shi ma. Saboda shi ya rasu ina ga last year, amma shi bai ma san ina waƙa ba har ya rasu, saboda I not take it that serious. Yanzu ne na ɗau abin like I want to do it, saboda na gane cewa in dai zaka iya yin shi forever, to sai ka tunkare shi kawai.
Kake harkar music a can Kaduna.
Yeah.
Ci gaban da ka samu a can da nan, wanne ne ya fi ƙarfi? Duk da dai ka ce baka tsaye da zuwa Kano ba, kuma can ka fi daɗewa a can, hasali ma a can kake da zama.
To a can ai for real dai su ma akwai cigaba, saboda ina zuwa kamar radio station interview, amma ban taɓa zuwa TV station ba.
Ka taɓa zuwa TV station.
Ya, amma ga nan ina hip hop a yau, kaga ai cigaba ne mai kyau shi ma.
Gaskiya ne, an samu ci gaba.
Yeah.
Daga nan kuma ana so a ƙara gaba, a ƙara gaba.
Shine.
Har aka inda ake so.
Gaskiya ne.
Kana da budurwa ne?
Ni a zo wajen.
Baka da ita kenan?
A ba irin ba.
Eh, to.
Akwai waƙa ma da na yi, last song da zan yi releasing yanzu a YouTube, ina suna waƙan Yar Gata.
Yar Gata.
Ina tunanin da ita nake.
Da ita kake.
Ina da budurwa kenan.
Kana da budurwa. To budurwar ta ƴar Kano ce ko kuma dai yar Kaduna ce?
Kaduna ce.
Amma to da ka zo kuma Kano, ya kaga yan matan Kano da yan matan Kaduna, ya
Wallahi ban ma kallon mata tun da na zo kawai.
Ba ka kallon mata?
Business ɗin da na zo yi kawai na fixing kaina a kai.
Amma dai ka san ba ta yi ka fito tun daga safiya ba. Ko a ce kai makaho ne, ko a ce a duke kake tafiya. In dai ka haka kake tafiya, in ka tafi inda dole za ka ci karo wani lokacin.
A'a, ba wai ban ganin su ba, irin ban sa su a zuciya na nake.
Ba ka sa su a zuciya?
Eh, irin a raina ban sa su kawai.
Amma to Ba ka sa su a ranka, shin sun fi matan Kaduna ne kyau, ko kuma swags, ko kuma yaya ne da har kake jin kamar Ba ka san ka sani.
Amma ina ganin su. Ban ma so in sani ne kawai. Eh, saboda na ga na samu nawa, shi sa ne waƙa akan ta ma.
Shi yasa kai waƙa akan Kuma ita fan ɗinka ce ko kuma dai kawai budurwarka ce tun fil azal?
Sunan waƙa ma Yar Gata. Budurwa ta ce kuma fan ɗina ne, saboda ina tunanin ma a wayanta waƙa ne ringing tune ɗin, kaga kamar fan ɗina ne ita ma.
Eh, ba ma wai kaman ba ne, fan ɗinka ce ita ma. Gaskiya ne. To wani irin show ka je ka jajje a Kaduna bayan Kano?
Eh, gaskiya na je show da yawa a Kaduna.
Da kuma wanda ka je a Kano.
Akwai wanda muka je a Side Resort, duk wanda ke Kaduna ya san Side Resort. Akwai wanda ake lokacin da kafin a rusa Murtala Square, lokacin Yar'adua Hall, mun yi performing ma a wurin. Wannan was a massive show lokacin shi ma. Was turn up. Mun je show kala kala.
Shine show inda ka fi jin daɗi kenan da?
Na sha wahala kuma na ji daɗi ba.
Eh, to.
A show ɗin, saboda muka je show ɗin, to mun je as upcoming artist, ka gane, to ba ba mu daman Yi performing ba za mu ga irin ga nan mun zo tun da safe, mu ya kamata a ce an ba mu mic mu yi performing, amma sai ga artist ɗin da ya fi daga ya zo za a ce me zo yi performing. So we are feeling like irin kamar irin mu ba a damu da mu a nan wurin ba, kuma an samu an ce mu zo nan, ba mu muka kawo kan ba, an ce fa mu zo ne. So amma daga baya, lately, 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 sai aka zo kuma aka ba mu chance. To wannan chance ɗin da aka ba mu kuma muka yi turn up duk da hakan a wurin. To mun sha wahala, amma mun ji daɗi a wurin kuma gaskiya, saboda mutane suna da yawa a wurin.
Amma kun ji daɗi. Ka san idan aka yi inviting kamar artist ya je show, organizers wani abu da kamar ba sa ganewa shine wai za ka yi organizing show, ka yi inviting artist, kuma shine zai nishadantar da mutane a wajen nan.
Na'am.
Wasu artist din suna man complain akan cewa in aka yi inviting din su wajen nan, in suka je wai sai sun biya kuɗin shiga ma still. Sannan suka biya kuɗin shigan, sai sun je an sa sunan su ko an ɗauki waƙa ko waye ko waye. Duk baka fuskantar irin wannan?
Sai dai in ba ga organizing din show din da kyau ba, amma tun farkon ya organizing din show da kyau, ai akwai ranar rehearsal ma. Tun a lokacin an ga an samu wakan ka, da ka je an san sunan ka, akwai hoton ka a banner. Ni ba zan ma iya zuwa show inda ba a sa hoto na a banner ba na farko, saboda na san in na je ba za a recognize ina ba. Amma daga ka je kana nuna ma bouncer din ga hoton ka banner, zai baka wuri, dole ka shiga. Ya ga ya san kai artist ne, ka zo kai performing ne.
Ya riga ya san kai artist ne.
Shine kawai. Shi yasa akwai rules din zuwa show shi ma.
Kana da mentor ne a music, kamar a ce wanda kake ji da shi ko Godfather?
Irin a cikin irin Gaskiya.
Artist ko ma na ina ne, ko na Nigeria ko na ina ne.
Ina son artist da yawa ne kawai. Ni duk wani artist da za ka yi wani waƙa in ji a vibe din wakan kawai, irin like I'm feeling something different, maybe ka kawo something new a cikin wakan kawai, zan ji ina son wakan ne kawai, ko waye kai, ko yau ka fito.
Amma ba wani artist da kaje kana sha'awan kai featuring din shi?
Wani in featuring din shi?
Eh, kai featuring din shi.
Gaskiya akwai su da yawa.
Suna da yawa. So in ji ko ɗaya ne a ciki.
To, ga nan da yawa hip hop a yau, amma ba zan so ma in featuring din, akwai wani artist a nan garin Kanan naku, shi ma zan so in featuring din shi. Yaro ne amma yana ba da wuta fa.
Ya sunan shi?
Sunan shi Free Boy.
Free Boy sunan shi.
Eh, zan so in gana featuring din shi.
To me ya burge ka dangane da Free Boy ko a cikin waƙar shi da haka kana son kai featuring din shi?
Na kalla wani bidiyon shi ne, yanda yake stanzas din shi, yanda yake sa verse din shi a waƙa, yanda yake yin waƙa is nice, is fine. Shi yasa.
Abin da yasa kenan kawai ka ji kana sha'awar shi.
Yeah.
Ka yi featuring din ka yi featuring din shi.
Yeah.
To a abinci, T Prince, me ka fi sha'awa ko in ce me ka fi so haka dai a abinci, abin da ya dangane abinci?
Eh, ka zo daidai gun yar gatan, ta fi son min spaghetti da wake, ni ma na fi son shi.
Spaghetti da wake? Kai ma ka fi son spaghetti da
Wallahi na fi son spaghetti da wake.
Gaskiya ne.
Shi ne.
Spaghetti da wake kenan kana jin daɗin shi
Ina son shi sosai, balle idan aka dan mimmi abin da ya kamata.
Aka dai ɗan sassa mai wasu kayan kwalliya a sama haka.
Yawwa, ta sai da take. Na so ya ɗan ma hoton shi wata.
Ta san A hoto ba a kawo ci ba? La ila, to shikenan. Ba komai, ko hoton ne a tura min, ni ma sai isa da ni ma dai ɗin single ne, sai isa a dafa min a gida.
Alright.
To gaskiya ne. To na ne aka taɓa inviting ɗinka show bayan a Kaduna kuma, kamar a ce Zamfara, Katsina, Jos, Lagos and so on?
Ban taɓa zuwa wani show a far gaskiya, saboda mu ina business. In ka kira ni kai invited ina show ɗin da na san is very far, kuma na san cewa zai iya affecting ɗin business ina, zan iya avoiding ɗin shi.
To wani irin business kake yi?
Ina sai da katifa ne. A Kaduna muna sai da katifa ne.
Gaskiya ne. Bayan wannan katifan da kuke siyarwa, akwai wani business da kake ko kuma dai kawai iya katifan?
Ah, iya katifan kawai nake saidawa, sai kuma irin brain work haka dai kawai.
Ka san katifa akwai company company, akwai Vitafoam, akwai Uniform, akwai waye, akwai waye. Ba kai wanne ka fi siyarwa?
Ai kusan duka yanda ka lissafo sa ka ake sai da su ai.
Duka? Kai kowanne da ruwanka ne kenan.
A ina da oga ne ai.
Ah, okay.
Ina da oga ne.
Kana da oga, ba kai ne ogan kanka ba kenan.
A ba ni bane ogan kaina, amma ni ma ina da shago.
Kai ma still kana da shago.
Ina da shago, amma ba ni ke kawo kayayyakin ba, ina da oga.
Ha, kai ƙaramin oga ne kenan, kai ma kana da mai gida still.
Yau wani kaina ina da boys ni ma.
Kuma kai ma kana da shagon, kuma kai ma kana da yara. A a a.
Ai yanzu ga irin PA na da PA yanzu ai. A rayuwa haka abin
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wasu irin nasarori ka samu a waƙa?
Nasarori da na samu a waƙa gaskiya suna da yawa. Na farko akwai recognition, wanda in ka je za ka gane cewa kai ne wani kaza ma. Ni akwai yanda ma ban ma san mutanen ba ma, na ga an tsire ana tipping, abin ya ban mamaki. To kaga it's something like nasara ne ga shows da muke zuwa. Gani in ka je wani show ma za a iya baka award ma, akwai award, kaga nasara ne shi ma. To enough.
To a kamar lokacin sanyi, lokacin zafi, lokacin damina, ya kake aka invite naka show, ya kake yi kake zuwa wajen nan? Kana da mota ne ko kana da mashin ne ko dai napep kake hawa ka tafi ko kuma dai taka ta kake?
Gaskiya dai mu sa ra'ayi.
Sai dai mu sa ra'ayi kawai a zuciyarmu za mu je, ko a mota ne ko a me, in dai za a kai wurin za mu je.
In dai za a kai za a je.
Yawwa, in wanda za su iya sponsoring ɗinmu ne, irin like wasu za su iya booking ɗinka su ce za su yi paying ila flight ne ma. To kayan suna da hali za su biya ma. In ba ka su da hali kuma irin normal normal show ne, kai ma ka shiga mota ka taho ne kawai, ka riga ka san WhatsApp ɗin.
Ka san me sauran zancen kenan.
Yawwa, shine kawai.
To gaskiya ne, wani waƙa kai wanda ka fi jin daɗin shi, ka ɗan rera mana ita mana.
Shine waƙan da na sake shi a YouTube ba daɗewa ba, Pain, suna waƙar Raɗaɗi.
Raɗaɗi?
Wallahi Raɗaɗi.
Amma to title ɗin waƙan da Hausa ne ko da Turanci?
Duka biyun, shi yasa na ce ma Pain in bracket kuma Raɗaɗi.
Ka ce min Pain suna waƙa kuma ka ce Raɗaɗi.
Eh.
To a poster ɗin waƙan da za a yi ne sai aka sa Pain a gefe kuma sai aka zo aka sa Raɗaɗi ko kuma dai?
Eh, saboda wanda ke Turanci haka ya gane cewa pain, wanda ke Hausa ya gane ma'anan pain kuma shine raɗaɗi. Shi yasa na sa shi haka saboda Duka abu ɗaya ne.
Title ɗin dai da abu ɗaya yake amma kuma an bambanta.
Eh, saboda wancan in na in kamar misali irin person like from English side ya gani, wanda bai jan Hausa ko kaɗan, zai gane me dai ake waƙa a kai dai. Ya gane cewa akan pain ake yi.
To akan pain.
Wanda kuma irin bai jin Turanci, in ya ga raɗaɗi zai gane akan raɗaɗi ake waƙa.
zai gane cewa akan raɗaɗi ake magana. To masu kallon mu za su ka ɗan rera musu wannan waƙar taka mai suna Pain bracket Raɗaɗi.
Ok. Za ka ji an haka. Ba ji, ba gani, babu saɓo. Daga nisa 'yan amana babu baƙo. Abun ya canza a post office babu saƙo. Idan kana neman kuɗi wata za su cika bako. Na I'm feeling myself kamar shawo. Gobara akan mic ko na mutu za su sha smoke. Ko ka sani ko na san ka. How life goes, da yawa sun wuce, wai yaushe za su dawo. Haka dai waƙan yake rap.
Kai, na ji daɗin wa'annan punchlines ɗin.
Gode.
Wato kun kai shaho ne, kayi tsuntsuwa da kai fuka-fiki kawai sai ka zuba ka ba sauran a ƙasa.
Eh, shine kawai ina jin kai kamar shawo ne kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wannan hakan taka ta yi daɗi sosai, ni ma na ji ta yi daɗi sosai gaskiya.
Gode.
To wani ƙalubale ka fuskanta akan harkan waƙa? Wani irin ƙalubale ka samu akan a harkan music na hip hop?
Gaskiya ƙalubalen shine like financially, saboda shi waƙa abu ne wanda ke buƙatan kuɗi. Saboda yanzu ni akwai waƙoƙin da na yi a da ba zan ma iya zuwa yanzu in ma playing ba, saboda me? Ba wai dan lines ɗin ba su yi kyau ba. A'a, studio na je na recording ɗin ne is not that up to abin da ake so. Zaka ji sound ɗin is not, saboda kuɗin bai kai ka je ka biya babban studio ba.
To yanzu mu ɗan yi tarihin baya kaɗan.
Alright.
To tsakanin producers ɗinka na Kaduna da na Kano kuma, wanne ne ka fi jin daɗin aiki da shi? Da dai ka ce Kano kwanan nan ka zo can kuma kana recording. Ko dai baka taɓa recording a Kano ba?
Na yi recording a Kano ko jiya ma. Na yi recording a Kano.
To ka ji daɗin aikin producer da ka je kai recording a wajen shi ko kuma dai ya ne?
Eh, na ji daɗin aikin saboda shi mun producer ɗin Yar Gata, kuma na ce bara in dawo ya ƙara maka, ga na ji daɗin aikin shi kenan.
Ya suna wannan producer?
Mr. Auta sunan shi.
Mr.
A nan Kano.
Auta sunan shi, a nan Kano yake.
Yana producing kuma yana waƙa.
Ka ji daɗin waƙan nan shi kenan.
Kuma yana on direct label ɗin mu shi ma.
Shi duk record label ɗaya kuke tare da shi.
Red House Family.
T Prince, wani shawarwari zaka ba upcoming artist ɗin wanda suke tasowa yanzu?
Eh, shine gaskiya, kar ka zo ka ce zaka fara waƙa amma ka ce da waƙa zaka fara. Ya kasance kana da sana'an da kake yi, sai ka ce zaka fara waƙa. Zaka dinga supporting ɗin kanka ta wannan hanyar kai ma ko da baka da sponsor. Shine shawarar zan ba mu upcoming artist.
Gaskiya ne. Prince, mun ji daɗin wannan ziyara da ka mana cikin shirin Hip Hop a Yau, sai mun ƙara gayyatar ka wani lokaci.
Yo, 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 ladies and gentlemen, I go by the name T Prince, aka Northern Casper, Arewa Most Wanted Rapper. Ga mu nan a hip hop a yau. Kun gane ai, ni ma shi na zaɓa.